Maras dalili na ƙasar Nijar ya sake taro faɗan da ya fi ƙarfinsa yayin da Malam Hassan ya mai kaca-kaca a dangane da ƙalubalantar gwamnatin General Tchiani da ya ƙara yi a wannan lokaci. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika Malam Hassan shahararren ɗan gwagwarmaya ɓangaren yanayin yadda ake kare martabar ita kanta gwamnatin ta General Tchiani a cikin ƙasar Nijar ya sa mana wani faifan bidiyo na maras dalili wanda yake bayyana dukkanin wani kaushi na cikin gwamnatin ƙasar Nijar, wanda yake cewa munafukai da sauransu da menene 'yan tsirko maƙiya Allah ta'ala. Duk da yana danganta shugaban ƙasar Nijar da wannan kalma, a matsayinsa na shugaban ƙasa yake gaya mai munanan kalamai, yake kuma kiransa da cewa mutum ne maras adalci, haka zalika mara tausayi. Duk waɗannan abubuwan da yake faɗa yana faɗi ne saboda takaicin an kifar da tsohuwar gwamnatin a shi kansa Muhammad Bazoum. Shi kuma a ƙarƙashin gwamnatin yana samun kuɗaɗe kimanin jaka 200 ake ba shi duk wata a dangane da laɗa labaran ƙarya. A cewar Malam Hassan kenan tun a kwanakan baya wanda ya tona asirinsa a idon duniya. Ya ce yanzu kuwa takaicin cewa an kifar da wannan gwamnati shi yasa yake ta wannan abubuwa da wajen ganin cewa yana so wannan gwamnati ta dawo. Kuma wannan magana tashi da yake matsayinsa na sojan baka, babu abin da za ta haifa, ba za ta taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Duba da yadda ya kasance shi mutum ne wanda baya son ci gaban al'ummar ƙasa Nijar ɗin, kuma tuni 'yan Nijar sun gano irin ƙudurinsa da mummunar aniyansa ga 'yan ƙasar Nijar. Wanda a yanzu dai a kalaman Malam Hassan na yau ya mai da martani da raddi a dangane da abin da mai dalilin ya sake faɗa. Ya ce duka zai jawo mai aya da hadisi wajen ganin cewa ya nusantar da shi ya ji tsoron Allah, kuma dukkanin irin hadisan da ya kamo da Hausa yake faɗa a bakinsa, wanda ya ji al'ummar gari na faɗa shi ma ya iya ba tare da zuwa makaranta ba. To ga yadda suke, ya jajja su ɗaya bayan ɗaya, ya ja bakinsu da harafin Arabiya kuma ya fassara mai, ya ce amma duk sufofin baka sani na munafukan da 'yan tsirku da 'yan zambaddin sunayenka ne. In ba haka ba yanzu haka zaman ƙasa ita kanta zaman ƙasar ta Nijar ya fi ƙarfinka, ya gagare ka. In ka isa ka dawo ƙasar Nijar ka ci gaba da faɗan kalaman da kake faɗa, wallahi da sai mun hukunta ka, ko da gwamnati ba za ta ma komai ba. Lalle babu shakka wannan martanin maras dalili ne na ƙasar Nijar. To masu sauraron mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.